Takaitattun labarai daga Almanasik Hausa TV.
Shugaban ƙungiyar masu maganin gargajiya ta ƙasa NUMHP, Dr. Kabiru Muhammad Nabargu, ya bayar da tabbacin cewa Hukumar Kula da Ingancin Abinci ta Ƙasa (NAFDAC) tare da ƙungiyarsu sun ƙudiri aniyar tsaftace sana'ar bayar da magungunan gargajiya a faɗin ƙasar nan baki ɗaya. Yadda dakatacciyar sanata mai wakiltar Kogi ta Tsakiya, Natasha Akpoti, ta ƙaddamar da gina sabbin kasuwanni biyu a ƙananan hukumomin Okene da Okehi, tare da raba kwamfutoci da gudanar da rangadin duba wasu muhimman ayyuka da ke aiwatarwa. Taron jin ra'ayoyin al'ummar shiyyar Arewa maso Yamma kan gyaran kundin tsarin mulkin Nijeriya na shekarar 1999 da Majalisar Wakilai ta shirya ya gudana a jihar Kaduna. Yadda zaɓen ƙananan hukumomin jihar Legas da hukumar LASIEC ta shirya ke gudana a wasu rumfunan zaɓe daban-daban a ranar Asabar 12 ga watan Yuli, 2025, duk da cewa an samu ƙarancin masu kaɗa ƙuri'u. Daga ƙetare, Shugaban ƙasar Gini Bissau Umaro Sissoco Embalo ya jinjinawa gudunmawar ƙasar Sin ga ci gaban ƙasarsa da yake jawabi jiya a fadar shugaban ƙasar, yayin da yake bitar ziyara ta baya-bayan nan da ya kai Amurka. Ƙarshen taƙaitattun labaran kenan. Za ku iya bibiyar mu ta shafukanmu na sada zumunta kamar su YouTube Almanasik Hausa TV da kuma Facebook Almanasik Reporters. A madadin sashen labarai da al'amuran yau da kullum na Almanasik Hausa TV, sunana Fatima Aliyu Umar nake cewa bisalam.